Zuwa.
Waya na bawanki ne, na zama ɗan aikin ki ne, ni ko na yi murna tun da na shaida na ki ne. In na ce so zakiri, ke na nufo ba jinkiri, kin shigo daular zuciya kin zama
Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa, waye gwaninka, sannan waye ya fi burge ka? Waye lalle lalle idan yayi waƙa za a tsaya a saurare ta, sannan kuma a ji daɗin ta? Tsakanin fasahan mawaƙan guda biyu kuma sanannen mawaƙa guda biyu, wato Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa. Sanin kanku ne cewa Nura M Inuwa fasihi ne, sannan kuma haziki ne a nan arewacin Najeriya, wanda sananne ne sannan kuma fitacce ne, ko ina an san da shi a nan arewacin Najeriya. Haka zalika shi ma Hamisu Breaker, idan kuka duba za ku ga cewa sananne ne sannan kuma fitacce ne, wanda na tabbata da cewa in dai a nan arewacin Najeriya kake, to ka san shi. Na tabbata da cewa wayannan fasahan mawaƙa guda biyu, Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker, an san su sosai da sosai a faɗin duniya baki ɗaya. Domin na tabbata da cewa duk wani ƙasa da ake jin harshen Hausa, to na tabbata da cewa an san wayannan fasahan mawaƙa guda biyu, wato Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker, domin mawaƙa ne wanda suke matuƙar ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood, wanda za mu iya cewa Nura M Inuwa ya riga Hamisu Breaker fara waƙa. Sannan kuma wato Nura M Inuwa, gudunmawar da ya bayar a masana'antar Kannywood, na tabbata da cewa ba kowa bane ya bada irin wannan gudunmawa. Idan kuka duba za ku ga cewa su Nura M Inuwa tsofaffin mawaƙa ne wanda sun matuƙar jimawa a masana'antar Kannywood suna rera waƙa. Na tabbata da cewa yawancin ku da dama kun sani, wanda kun tabbata da cewa Nura M Inuwa kusan duk shekara sai ya saki sababbin album, wanda shi ma daga baya to Hamisu Breaker ya shigo Kannywood da kafar dama, wanda daga baya yanzu haka tauraruwarsa tana haska, sannan kuma ana yayinsa a nan arewacin Najeriya, wanda na tabbata da cewa dubannan mutane suna kallon waƙoƙinsa sannan kuma suna jin waƙoƙinsa a koda yaushe. Lalle lalle wayannan fasahan mawaƙa ne sannan kuma sanannun mawaƙa ne wanda babu wanda zaka je ka ambaci sunansu a nuna maka ba a san su ba, domin ko ina wato sun riga sun ratsa ko ina, kuma ko ina an san su, wato Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker. Saboda haka muna so a cikin wannan tasha mai tamu mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa, ku fayyace mana wanda ya fi iya waƙa, wato tsakanin Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker. Duk da dai mun ga cewa mawaƙa ne wanda a yanzu haka taurarin suna haskawa a nan arewacin Najeriya. Muna so ku duba comment section domin ku tabbatar mana da wanda ya fi iya waƙa tsakanin Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker. Lalle lalle mawaƙa ne fitattu wanda na tabbata cewa an san su sosai da sosai a nan arewacin Najeriya. Sannan kuma dukkanin wayannan mawaƙa suna yin waƙoƙin soyayya. Sannan idan kuka duba za ku ga cewa Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya iya tsayawa wato ya tsara waƙoƙin soyayya masu daɗi game da ma'ana, wanda na tabbata cewa inda har ya rera waƙar soyayya tana daɗi sannan kuma tana ma'ana. Haka zalika shi ma Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya iya tsayawa ya tsara waƙar soyayya mai daɗi game da ma'ana. Daga gare a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa, muna roƙonka da alfarma da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararra, don hakan ne zai baka dama ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai suna Tambarin Mawaƙa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, domin a yan ne za ku ci gaba da samun update game da sababbin waƙoƙin da muke saki a wannan tasha mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa. Insha Allah duk wani update da muka samu a wannan tasha mai albarka za mu yi ƙoƙari don mu ga cewa mun sanar da ku. Ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe domin ku ci gaba da samun latest song a wannan tasha mai albarka.